Akwai wani hoto da ya yaɗu matuƙa game da 'yar gwamnan jihar Katsina mai suna Amina Dikko Radda, inda aka nuna ta tare da wallafa wasu hotuna da ke nuna cewa tana neman kujerar sanata a jihar Katsina, kamar yadda kuke gani a wannan hoton. Waɗannan hotuna dai sun yaɗu matuƙa a kafafen sada zumunta, musamman Facebook. Da farko dai an samu cece kuce a kafafen sada zumunta bayan wani shafin Facebook da ke ɗauke da suna Amina Dikko Radda, inda ake zargin cewa tana neman kujerar sanata a jihar Katsina, wanda hakan ya janyo hankalin gwamnatin jihar Katsina yayin da ta fitar da sanarwa a hukumance, inda ta karyata wannan zargi ga baki ɗaya tare da bayyana cewa asusun da ake yaɗawa ma na bogi ne. Sanarwar gwamnatin ya yi irarin cewa 'yar gwamna Radda ba ta neman kujerar takara. Har ila yau kuma sanarwar ta ƙara da cewa ba ta da wani shafin Facebook ko wani shafin sada zumunta kwata-kwata. Yayin da gwamnati ta karyata wancan labarin, sai kuma mutane suke tambaya, anya gaskiya ne Amina Dikko Radda ba ta da wani shafin sada zumunta? Wannan yasa alƙalanci zurfafa bincike wajen gano gaskiyar labarin cewa Amina Dikko Radda ba ta da shafin sada zumunta kamar yadda gwamnatin jihar ta bayyana. Da farko dai alƙalanci ta fara duba kafar TikTok, inda ta samu shafuka sama da 50 da suke amfani da sunan Amina Dikko Radda ba tare da wani samun gamsasshen da za a iya cewa nata bane. Wato dai alƙalanci ba ta samu ɗaya da za a alakanta shi da Amina Dikko Radda ba. Haka zalika alƙalanci ta garzaya Facebook, inda shi ma aka samu shafuka da dama da suke amfani da sunan 'yar gwamna Radda. Akwai wannan shafin da kuke gani, har ya ƙaryata labarin yayin da yake nuna shine shafin sahihi mallakar Amina Dikko Radda. To amma alƙalanci bata samu tabbacin shafin mallakar Amina bane, duk da akwai mutane sama da 14,000 da ke bibiyar shafin. Yayin da mutane da dama a comment section sun aminta da cewa shafin sahihi ne. Sai kuma alƙalanci ta garzaya zuwa Instagram, inda kamar sauran shafuka akwai da dama da suke ɗauke da sunan Amina Dikko Radda. To amma binciken alƙalanci ya tabbatar da cewa a Instagram akwai shafin da yake mallakar Amina Dikko Radda. Kamar da kuke gani, ta buɗe shafin na Instagram a watan Agusta shekarar 2018, kuma ta yi verifying ɗin shi a shekarar 2025. Haka zalika da muka duba shafin matar gwamna Radda, wacce ita ce mahaifiyar Amina, alƙalanci ta gano cewa mahaifiyar tana bin Amina Dikko Radda. Sannan mutane da dama sun tabbatar da cewa tana gudanar da Instagram Live lokaci zuwa lokaci. Bisa samun waɗannan hujjoji da suka tabbatar da cewa Amina Dikko Radda na da shafin Instagram, ya sa alƙalanci yanke hukuncin cewa ikirarin gwamnatin Katsina na cewa ba ta da wani shafin sada zumunta ƙarya ne. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.